Ta'ala wanda ya sharɗanta zuwa ga bayin shi kusanta zuwa gare shi, kusanta zuwa gare shi da yanka dabba ta layya wadda ya umurta a yanka. Allah ya haɗa sallah da yanka a cikin Alƙur'ani mai girma. Babu shakka muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna neman taimakonsa, muna neman shirya zuwa ga Allah, muna neman gafara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna neman Allah tsari daga sharrin da kawo wanda suke aikata mana dare da rana da kuma miyagun ayyukanmu. Babu shakka wanda Allah a cikin ƙaddarawa shi ya nufe shi da shirya, to ba za ka samu wanda zai ɓatar da shi ba. Wanda kuma Allah a ganin damar shi da ƙaddara shi ya ɓatar da shi, bai nuna mai hanyoyi na shirya ba, to ba za ka samu wani ɗan adam makhaluki wanda zai shirya da shi ba. Domin ita shirya ta Allah ce, Allah shi yake shirya da wanda yake so. Da yadda kake son wani ya zamo na ƙwarai, to ba zai iya ba. Manzo sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wataala ya gaya mishi: "Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha." Allah yake gaya manzo rahama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, duk yanda kake son wani ya zamo na ƙwarai, to ba zai shiryu ba, domin ita shari'a ta Allah ce. Ma sai dai Allah ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama: "Wa innaka la tahdi ila siratal mustaqim." Kana da nuna mutane zuwa ga hanya miƙaƙƙiya, ita ce hanya har zuwa gidan aljanna, ta hanyar isar da saƙon da Allah ya tura mishi subhanahu wata'ala. Ina shaida ba wanda ya cancanci a bauta ma bauta ta haƙiƙa ne ta gaskiya sai Allah shi kaɗai. Allah nan da bai da abokin tarayya a cikin mulkin shi, bai da tarayya a cikin dukkan al'amuransa, shi shi kaɗai yake gudanar da abin da yake so a lokacin da yake so kuma a inda yake so, ba wanda ya sai hana shi. Ina shaida manzo rahama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, bawan Allah ne ko manzon Allah ne zaɓaɓɓe a cikin halittun Allah gaba ɗaya. Tsira da aminci Allah su tabbata akan manzo sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da waɗanda suka biyo shi da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku bayan Allah, wato ku ji tsoron Allah mafi gaskiyar jin tsoron Allah. Domin babu shakka jin tsoron Allah ga dukkan al'amura na ɗan adam to garkuwa ce wadda za ta kare ka daga faɗawa wutar jahannama. Yin taƙawa tsakaninka da Allah, neman kariya ga abin da zai kaɗa ka wuta. Koyaushe kana cikin jin tsoron Allah, kana kai kaɗai kana jin tsoron Allah. Duk inda ka samu kanka, ko ina ne, to ka san Allah yana ganin ka, yana jin ka, kuma yana ganin abin da kake aikatawa. To idan ka kasance daga cikin mahajin tsoron Allah, ka bar abin da ya ce a bari, ka aikata ce abin da ya ce a aikata gwargwadon ikonka, to wannan jin tsoron Allah naka zai zamo kariya, zai zamo garkuwa wanda zai kare ka daga faɗa wata jahannama. Allah ta'ala ya gafarta mana. Ya ku bayan Allah, babu shakka Allah subhanahu wataala ya sharɗanta mana kusanta zuwa gare shi, ya sharɗanta mana aikin da za mu aikatawa domin ƙara kusanci zuwa ga Allah, domin ƙara kusanci zuwa ga neman rahama Allah, zuwa ga neman yarda Allah subhanahu wataala. Kusanci nan shine yanka dabbar layya. Wannan huɗuba tana goya ma waccan huɗuba ta guda da ta sati mai zuwa, ta satin da ya wuce wadda ta gabata. To ci gaba na game da waccan huɗuba, wannan huɗuba ta wannan sati insha Allah. Shine Allah subhanahu wataala wato ya sharɗanta mana kusanta zuwa gare shi. Don mi? Don gudanar da su ayyuka na alkhairi. Daga cikin ayyuka na alkhairi shine yanka dabbar layya, dabbar da Allah ya hore ma, ya yassara maka, ya yi ma buɗi ka samu ikon saye, kuma tana daga cikin waɗanda sun ta kammala sharuɗan da ya kamata ta kammala kafin a yanka ta. Allah subhanahu wa ta'ala ce: "Fasalli li rabbika wanhar." Ya kai manzon rahama, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Kai sallah domin Ubangijinka, sannan kuma wanhar, ka yanke dabba. A wace rana? Ranar sallar idi, idi babba kenan. Yana daga cikin ni'ima Allah subhanahu wata'ala wanda ya ga bayansa cewa an shara'a lahum ma yusharikuna bihil hijaj, wanda mazauna gida wa'inda Allah bai ba su ikon tafiya zuwa aikin hajji ba, ballantana su samu damar gudanar da hadiya a can Maka ɗin. To kai ma sai Allah ya sharɗanta ma abin da in kana da hali za ka aikata shi domin ku samu tarayya na waccan ladar ta wa'inda sun kai hadiya, sai ku zama duk guda kai da su. Su da a can sun kammala, sun yanka, sun yi umarnin da Allah ya ce su yi na yanka hadiya. Kai kuma da annan sai ka yanka dabba makin hadiya, kai tana matsayin layya gare ka. Duk wannan kuna koyi da sunna ta Manzo rahama sallallahu alaihi wasallam, kuna girmama ibadodi na Allah kamar yadda can suka gudanar da ayyuka na ibada. To kai da Allah bai baka ikon zuwa can ba, ka samu gudanar da wannan ibada ta hadiya, to sai Allah ya ce to kai da annan idan ya taimaka maka, ya hore maka, ya yassara maka, ka samu iko kai yanka, to za ku yi tarayya waccan lada da kai da shi. A shi ya ku jama'a, wannan ba ƙaramar garaɓasa ba ce, wannan ba ƙaramin amfani ba ne. Allah ya yassara maka, ya yi mabuɗi, ka sai ka yanka, ka ci nama kuma a baka lada. Riba biyu kenan: ka ci nama kuma a baka lada, kuma ka samu kusanci zuwa ga Ubangijinka. Amma da sharaɗi, da niyyar ikhlasi a wannan dabbar da zaka yanka, da niyyar ikhlasi a wannan ibada ta yau da zaka yi, da niyyar cewa lalle ka yi wannan saboda Allah ya ce ka yi, kuma kana koyi da Manzon rahama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, da kuma Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ta'ala shi gafarta mana. Yace wal hijaj, fal hijaj, su ne mahajjata, lahumul hadi, abin da za su yi can hadiya. Wa gairuhum, wa'inda ba su ba ku, su ma mi za su yi? Udhiyya, su za su yi layya. Faj'ala li ghairil hijaj nasiban, sai Allah ya sanya ma wa'inda su ba aikin hajji suka jo ba, sai ya sanya ma wasu wani kaso na lada min malil hijaj, ga abin da adda can wa'inda mahajjatan sun ka samu na lada na abin da ya shafi hadiya. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin ayyuka na kirki waɗanda Allah yake buƙatar ɗan adam ya aikata fi yawmin nahar, ranar sallah, ranar yanka, shine at-taqarrub ila ta'ala, kusanta zuwa ga Ubangijinka. Duk duniya abin da za ka yi, ba abin da zai dace, babu abin da zai kammala ibadarka, babu abin da Allah yake so sai ka ƙara kusanta zuwa gare shi tare da jin tsoron shi. Ba kullum kana nisanta daga rahmar Ubangiji ba, kullum kana cikin dubu-dubu da saba ma Allah, kullum kana cikin dubu-dubu hito da addini, kai hito na hito da masu yin addini. Bawan Allah, yi ƙoƙari shigo cikin waɗanda kullum suke samu, suke ƙoƙari su samu kusanta zuwa ga Ubangijin da ya halicce su. Yana daga cikin ayyuka na alkhairi ranar suka shine at-taqarrub ila Allah ta'ala, wato kusanta zuwa ga Ubangiji na yanka dabbar da Allah ya yassara maka da kuma watsa dukiya. Siyan layyat, ka sai dabbobi na layya ka raba ma mutane su yanka, ya yi mahimmanci bisa ga ka ɗauki kuɗi ka ba su. Ka sai dabbar layya ka ta yanka ka raba musu su yanka, ya yi ka ɗebi kuɗin ka ba su. Domin ita ma layyat ai ibada ta kuɗi, kuɗin masu waye fita daga cikin aljihai, masu fita daga cikin mutane. Shi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da watsa da kuma yaɗa dukiya a wajen ayyuka saboda me? Da'atullah, yin da yana zama da'a zuwa ga Ubangiji. Yin layya babbar da'a ta zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan wa fiha taqarrubu ila Allah, kuma yana daga cikin kusanta zuwa ga Allah shine na zubar da jini, jinin wannan dabbar da kai yanka. Shi ma zubar da jinin ƙara kusanci ne zuwa ga Ubangiji. Cewa iraqatid dami, zubar da jini, ma'a zikrillahi subhanahu wa ta'ala, tare da ambaton Allah. Kana yanka dabba, bismillah, kaga ambaton Allah ne.
Rabbana taqabbal minna. Babu wasu addu'o'i da ake buƙata ka gabatar suwa, sai ka ce bismillah, rabbana taqabbal minna ko rabbana taqabbal minni. In kai kaɗai ne, in ku da yawa ne dai, abin za ka faɗa rabbana taqabbal minna. Allahu akbar. Na'am, ya ce mashru'atin fil jami'il umam, ita layya ɗin dama an sharɗanta ta ga dukkan taron al'ummomi. Mimma yadullu ala ahamiyya, yana daga cikin abin da zai nuna muhimmancin yin layya, annahu min a'zamil qurbati, yana daga cikin manyan manyan ababe masu girma na kusanta zuwa ga Ubangiji, kama qala subhanahu wata'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, wa likulli ummatin, haƙiƙa ta kowace al'umma, ja'alna mansakan, mun sanya mata ababe na dabbobin da za ta yanka. Saboda me? Liyazkuru smallah, domin su ambaci sunan Allah a lokacin za su wannan ibadodi, ala ma razaqahum, na abin da Allah ya arzita su. Allah ya arzita ka, ka ɗiba ka yanka, ka gode ma Allah, min bahimatul an'am, na ga cikin dabbobi na ni'ima da Allah ya yi saramuna, kuma ya keɓe muna dabbobin da ya ce mu yi amfani da su a lokacin za mu yanka, yankan layya ne ko suna ne ko da za ka yi na taɗawu'i, za ka yanka dabba ka raba fi sabilillah, ko wajen suna ko wajen ayyuka na alkhairi. Domin duk dabbar da an ka yanka babu alkhairi, babu addini a cikinta, to haramu na a ci naman. Irin dabbobin da bokaye suke yanka ko malaman tsibbu, a ce ka kawo kaji ko ka kawo rago ko ka kawo duk abin da an kaya wannan wurin, haramun na ka ci domin masaina, don an yanka ba don Allah ba, an yanka shi saboda wani Allah. Saboda haka bayan Allah, mu ji tsoron Allah, mu bar zubar da imaninmu, mu bar zubar da imaninmu ya tafi banza. Ƙazami ya baka umarni ka sai abu ba don Allah ba, ka raba da dukiya, ka yi hasarar dukiya, ka kai hasarar imaninka, sannan kana ƙara nisanta zuwa ga Ubangijinka. Sannan in ba Allah ya ga dama ya tsamo ka ba, ka mutu akan shirka, to Allah ba zai gafarta maka ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ba zai gafarta ma wanda ya mutu yana shirka. Duk wanda ya mutu yana shirka, Allah ba zai gafarta mai ba. Amin. Kafin Allah shi amsa rayuwarka, Allah ya taro ka, ya gane da kai, sai ka tuba, to ya gafiru liman yasha. Allah ta'ala ya gafarta mana. Na'am, ya ce li'annal zabhil wa iraqati dami, domin yanka da zubar da jini ibadatun, wata irin ibada ta tadullu ala ta'zimillah, wadda za ta nuni ko tana nuni akan girmama Allah. Ka kenan lokacin da ka yanka dabba a cikin zuciyarka kana girmama Allah subhanahu wataala, saboda ya yassara maka, ya hore maka, ya taimaka maka, ya saka cikin mutanen kirki masu girmama Ubangiji subhanahu wataala. Babu abin da ya ka duniya irin ka girmama Ubangijin da ya halicce ka, ka san wanda ya halicce ka, ka girmama shi. Ya haka girmama wani shehi can ya baka umarnin da babu magana manzo Allah ko magana kowa babu cikin ta, sai tashi kawai ka bi, ka yi hasara. Ba wanda ya cincinci ka girmama girmama na gaskiya sama ga wanda ya halicce ka, babu shi. Duk wani shehi ko wani imami mai baka doka ka bi, wallahi kai hattara da ita. Wallahi jama'a, mu tashi mu gyara imanin mu. In muna shiga wayoyi muna ganin yadda in kwaba ga kwaba, kai ko kai an ka ce kawa wani sani, wallahi kana ca dan watana, ko kai kana ca dan watana fi sabilillahi. A ce ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga Inyasi, in ka kuskura kati inda manzo Allah ka zo Inyasi, ba za ka shiga aljanna ba, kamar uban shi ya gina aljanna. Allah ta'ala shi gafarta mana. Na'am, ya ce wa ihya'i sha'ira, da girmama wato addini, alamomi na addinin Allah, azim, masu girma, min sha'irillahi, daga addinin Ubangiji Allah ti amara bi ta'zimiha, wanda Allah ya umurta cewa a girmama su, kama qala subhanahu wataala, kamar da Allah madauki sarki ce, wal budna ja'alnaha lakum. Dabbobi irin abin da ya shafi raƙumi ko nagge, ya ce ja'alnaha lakum, Allah ce mun sanya wa'annan gare ku, kuwa ku bayin Allah, mun sanya su gare ku su zama min sha'airillahi, daga cikin ibadodi na Allah. Ashe kaga babbar ibada ta ka kama dabba ka yanka. Allah ya baka sarari ka sai nage ko ka sai raƙumi ka yanka, daga cikin manya-manyan ibadodin Allah subhanahu wataala na. Lahum fiha khair, Allah ce kuma akwai Alkhairi a cikin wannan alkhairi ka ci nama, alkhairi kuma a baka lada, alkhairi kuma ka ƙara kusanta ga Allah. Kaga duk wannan alkhairi ne kenan. Lahum fiha, lakum fiha khairun, akwai babban alkhairi gare ku, inji Allah subhanahu wataala, game da mi? Game da wannan dabbobin da kun ka yanka na sallah. Allah subhanahu wataala ce zalika wannan, wa man yu'azzim sha'airallah, duk wanda ya girmama alamomi na addini ko yake girmama addinan Allah, sallah, azumi, zakka, haji da sauran addinin da Allah umarce mu, duk wanda yake girmama su, wannan ya ce fa inna haqiqa wannan min taqwal qulubi, yana daga cikin abin da zuciya take cike da jin tsoron Allah. Ashe girmama ibada gare ka ya kai bawan Allah, to ba ƙaramin jin tsoro ba, jin tsoron Allah mane a cikin zuciyarka, kazan kana cikin masu girmama Allah. Na'am, wadalat sunna, haƙiƙa sunna ta nuni, ta yi jagoranci akan cewa man arada an yudahi, duk wanda yake nufin, wanda yake da sarari, yake da hali, zai yi layya, ko bai saye ba yanzu, amma yana ganin kafin sallah zai sayi dabbat, yana tsammani insha Allah zai sayi, to wajaba alaihi, yana ya wajaba gare shi, inji manzo sallallahu alaihi wasallam, ya wajaba gare shi an yamsika anil akhadh min sha'ri, ya kame daga aski, ya kame daga ɗiba ƙwamba, sannan ya kame daga aski hamata ko kuma askin mara, duk abin da ya shafi gashi na jikinka, in dai kana da niyyar layya, to da zarar an ka ce wata yau 1 ga wata, to kakka sake yanka komai cikin jikinka. Duk abin da za ka yi, ka yi shi kafin wata ya fita. Amma ana ta yau 1 ga wata, in dai kana da niyyar layya, to ba za ka yi aski ba, ba za ka yanke ƙwamba ba, ba za ka yanke gashin mara ba, ba za ka yanke gashin hamata ba, komai ba za ka fi suwa daga cikin jikinka ba har zuwa wani lokaci. Ya ce ila an yazba udhiyya, sai lokacin da ka kama dabba ka kai yanka, kana yanka wannan shikenan, sai ka ci gaba da abin da za ka yi. Da kaulihi sallallahu alaihi wasallam ta idza ra'aytum hilal dhil hijja, idan kuka ga jinjirin wata na dhil hijja, wa arada ahadukum an yudhi, kuma ɗayan ku yana nufin shi layya, falyumsik, ya kame, an sha'rihi, daga gashin shi, wa adfarihi, da kuma yanke kwamba. Ruwahu Muslim, kamar yadda Imam Muslim ya ruwato. A cikin wata ruwaya kuma ce fala ya akhudna min sha'rihi, kai ya ɗebi wani abu cikin gashin shi, wala min adfarihi sha'an, kai ya ɗebi komai daga gashin shi ko kwambar shi, hatta yudhi, sai yayi layya. Ruwahu Muslim, shi ma wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Fa min shurutul udhiyya, yana daga cikin sharuɗan layya, sharuɗan dabbar da zaka yanka, as-salamatu min al-uyubi, as-salamatu min al-uyubi al-mani'a, ya zamo ta tsira daga dukkan wani aibi wanda zai sa a ce ba za a yanka wannan dabba ba. Dabbar da za ka yanka ta layya ya zan ta kuɓuta, lahiya lau take, ba ta da wani ciwo, ba ta da wani ƙwasgani wanda zai zamo sababin a ce maka ba ta layya. Al-ajza na ya ce wa hadhihi al-mazkur, wannan abin ambata, wa fil hadith al-Barra bin Azib, fil hadith al-Barra bin Azib, ya fito daga cikin hadisin Barra dan Azib, ya ce ababen da ba su layya idan suna da wannan abubuwa, aibi guda huɗu. Abu na farko sai ce al'aura albayyana auraha wa hiya allati qad inkasafat ainuha. Al'aura ita ce dabba mai ijiya guda, dabba mai ijiya guda, ba ta gani ga ijiya guda, kuma musamman ijiyar babu ta ko kuma ta shafe dulum. To wannan na daga cikin aibin da yasa wannan dabba ba za a yanka ta don a yi layya ba, mai ijiya guda. Sai mu kiyaye da wannan. Na biyu ce wa kazalika almarida, marashin lafiya, wanda kuma rashin lafiya ta ya bayyana ga jikinta, da an ganta an ga marshin lafiya ta. To ita ma wannan dabba idan rashin lafiyar da a gare ta ya riga ya bayyana, to lalle ba za a yanka ta da yi a layya da ita ba, saboda wannan aibin da a gare ta. Shar'i na uku ke na uku. Haka kuma la tajzul arja, al arja wato ita ce gurmunya, wadda gurmuntatta ta bayyana, da za a sata cikin dabbobi, to duk sauran dabbobi a koro su, duk za su tsere mata, za ta koma baya, kuma gurmunta ta bayyana. To tana ɗaya uku ta uku ɗin da kuma ba ta layya. Ta huɗu sai ya ce la ta jizul ajafa. Al'ajafa ita ce kusan mu ce mai rani, ƙarmusassa, wadda ƙila ma ba za ka samu ɓargo cikin ƙasusuwanta ba. Ga ta dai ta rami, ga rani ya kai mako'a, ba ta da mai. To tana ɗaya daga cikin abubuwa guda huɗu wa'inda sharuɗan sun ka hana ai da ita. Wallahu ta'ala a'lam. Saboda haka bayan Allah sai mu kiyaye game da wannan wa'innan abubuwa guda huɗu, suna ɗaya daga cikin abubuwan da aka ce to idan dabba tana da su, to ta samu rangwame game da layya, ta samu rangwame game da layya. Yace wal afdal, abin da yafi, an takuna al udhiyya, dabbar da zaka yankawa ta kasance karimatu, mai kyau ce, mai girma, wadda kamil da sifatu, duk siffofinta sun cika. Duk yadda ake buƙatar siffa ga dabba ta layya, wannan dabba ta gama, ta game ta. Ga ta dai babba, masha Allahu, ga in ragona gashi da ƙahonin shi, kuma ko ina ya ciki. In ma tunkiya ta, ko ina ta cike, babu wani tangarɗa gare ta. In ma bunsuru ne ko akuya ce, siffofin dabban layya duk sun riga sun kammala gare ta. Sannan kuma ga ta da tsada, ga ta da mai. Ana son kakkase abu abin da ɗan ƙarami wanda bai taka karya ba, kuma Allah ya yassara maka, ya yi mabuɗi, kuma ka sai abin da bai taka karya karya ba, kuma ka ce ka ba Allah shi. A ibada ta shikenan, buƙata dai a zubar da jini. To kai yanzu an ka zo aljanna an ka ce kowa ga nashi kaso, kai ka son ka can ga aka ya za ka ce? Na'am. Yace wa kullama kanat akmalu, duk wanda ta zama ta kasance ta riga ta cika wa'annan sifofin, ahabba ila Allah azza wa jalla, Allah ya fi son ta, ta fi soyuwa zuwa ga Allah wannan dabba. A shi kaga ka ba abin da Allah yake so, sai ma sakamako mai kyau, ya saka ma da ma mafi kyau. Allah subhanahu wa ta'ala ce lan tanalul birra, ba za ku samu da'a ba, ba za ku samu biyan buƙata ga Allah ba, ba za ku samu tabbata imani a cikin zukatunku ga Allah ba. Sai Allah ya ce hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun ɗiba a cikin dukiyar da kake so, saboda dukiya tana da tsada, tana da wai fisuwa ga mai ita. Ka ɗibi abu ka so mai yawa, ka ɗiba ka ciyar da addini, ko ka sai dabbobi, ko ka sai ma kanka dabbobi masu kyau, ingantattu, lahiyayyu, masu tsada, masu mai. In kana son alkhairi, Allah ce hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun ciyar da abin da kun kafi so a cikin zukatun. Ba za ka samu aljanna ba, ya kai bawan Allah, ba za ka samu biyan buƙata zuwa ga Allah ba, sai ka ciyar da addini abin da ka fi so daga cikin dukiyarka, ba abin da ba ka so ba. An zo neman taimako gare ka saboda addini, ɗibi ka so mai yawa ka basuwa. Bayan Allah, rashin lafiya ko bukatoci, ɗibi ka so mai yawa ka basuwa in kana da hali. To Allah ya ce wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kun kace suwa na wani abu zuwa ga addini, to Allah ya ce a gaya muku fa inna Allah bihi alim, Allah masani ne, masani ne, mai gani ne ga abin da kuke ci suwa. Fa inna Allah bihi alimun, abin nan da kun ka ɗiba kun ka ce da addini, to Allah ya gani, ya riga ya gani. Kuma in ka yi don shi ka ɗiba, sai ya saka maka, ya linka maka linkin ba linkin. Allah ta'ala ka gafarta mana. Ya ce kakka yi kyauta ga abin da kai kana jin kunya ka ɗiba ka basuwa. Da an kawo maka abin da za ka basuwa, rina shi za ka yi. Saboda kai kakkai ba da abin da zuciyarka ba ta son ta basuwa, kuma ka ɗiba ka basuwa saboda ƙarancin shi ko kuma zaman shi walaƙantacce. Wato tamam wasiya Urwa bin Zubair ya ce yake ce mai ƴaƴansa. An rawaito wannan hadisi daga Imam Malik a cikin Muwatta da sanadin wannan hadisi ingantacce ciya zuwa ga Urwa, Allah shi mai rahama, ya ce annahu kana yaqulu li banihi, Urwa yake ce mai ƴaƴansa, bal ya bunayya, ya ku ƴaƴana, la hadiyanna ahadukum, kar ɗayan ku yayi kyauta min albudun na dabba, ya ba da yayi kyauta shay'an na wani abu Yastahi an yuhdiya, kuma yana jin kunya ya bashe shi saboda ƙarancin shi. Ka sani, inna Allah, babu shakka shine mafi girma masu girma. Kakka ɗibi abin da bai ta karya karya ba, ko ka sai dabbar da gata nan bata kai abin ta kai ba, kuma ka ɗiba ka ce kai da ita. To ana buƙatar, ya kai bawan Allah, Allah ya yassara maka, ya maka buɗi, ka siye ka yanka, ka wadatar da gidanka, ka wadatar da maƙwabtanka, ka wadatar da sauran talakawa inda Allah bai yassara ma ba, wanda Allah bai hore ma ba. Kaga sai ka samu ci gaba, ka samu sakamako mai tsoka, ka samu girma a wurin Allah, kuma ka ƙara kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala ka gafarta mana. Ubangiji Allah, muna roƙo gare ka, Allah ka yassara mana, Allah ka yi mana buɗi. Allah, duk abin da ya tsananta gare mu, Allah ka sa ya zama mai sauƙi gare mu. Allah, duk abin da ba mu iya mu kanmu, Allah ka iya mana shi. Allah ka shige mana gaba ga dukkan al'amuranmu na addini da duniyarmu. Allah, duk abin da zai zama matsala gare mu, Allah ka sa ya zama sauƙi gare mu. Allah, duk abin da muke jin tsoro akan shi, Allah ka amintar da mu shi. Ubangiji Allah, ka kawo mana zama lafiya da kwanci hankali. Ya Allah, ka ba mu zama lafiya da kwanci hankali. Ya Allah, muna roƙonka, bayan Allah masu hali, masu kuɗi, masu taimaka ma addini, ƙanana da mayya, Allah ka taimaka masu. Allah ka tsare dukiyoyinsu. Allah ka kare su ga abin da suke jin tsoro. Wa'inda suna son su yi sana'o'i ba su da hali, Allah ka yi salamura. Allah ka yi mu da buɗi na alkhairi. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Matattunmu kuma Allah ka gafarta musu. Shugabanninmu na addini da na mulki, Allah ka shige musu gaba. Allah, duk abin zai kawo matsala gare su, Allah ka nisantar da su da shi. Allah, duk wanda yake ƙoƙari ya ga baya gare su, Allah ka ga baya gare shi. Duk mai niyya wani shari zuwa gare su, Allah ka mai da sharri zuwa gare shi. In kuma na kware na, Allah ka shirye da shi. Allah ta'ala ka gafarta mana. Ya Allah, muna roƙo gare ka, ka ba mu ruwan sama masu albarka. Ya Allah, ka ba mu ruwa masu albarka. Allah ka ba mu ruwa masu albarka. Wannan damuna, Ubangiji Allah ka kare mu ita daga curuta. Allah ka kare mu daga bala'o'i. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم ليرحمكم الله سبحانه وتعالى.